Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 15 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin kwanakin Hafsa ta rame, dama ita ba jiki ba, ta koma kamar bulala, ba ta da aiki sai tunani. Ko a makaranta ba ta iya komai sai tunani. Har ya kai ga ta kwanta rashin lafiya, ta koma wata so silent, ba ta shiga harkar kowa, kullum tana ɗaki tana kuka. Abba ne da iyalansa a gabaki ɗaya a falo. Abba ya kalli wanda yake durƙushi a gabansa, ya ce, "To bawan Allah, ina jin ka." Gyara zama yi wanda yake zaune ya ce, "Alhaji, suna na Dr. Nasir, ɗaya daga cikin likitocin asibitin da yake bayan gidan nan. Waɗannan na zaunen sun san ni," ya faɗa yana nuna Sadiq da Kamis. Kamis kallon sa ya sosai ya ce, "Tabbas na gane ka, kai ne wanda aka karɓi Halima lokacin da muka kai ta asibiti." "Ƙwarai ni ne, wata magana ce mai muhimmanci ta saka na zo wajen ku baki ɗaya." Abba cike da mamaki ya ce, "Muna jin ka." Ajiyar zuciya ya ce, "Tunda nake a aikin asibiti ban taɓa cin amanar mutane ba. Ban taɓa biye wa zuciyata ba saboda son kuɗi. Na yi aiki mara kyau a kan 'yar gidan nan, kuma wacce ta yi practical a asibitinmu, wato Halima. Wato Alhaji, tazarar kwana ɗaya da ya kama za a kawo Halima asibiti aka zo aka same ni, aka biya ni akan nasar yadda za a yi Halima ta fara rashin lafiya. Sun san asibitin da nake na asibiti mafi kusa da ku, nan za ku kawo ta. Ni kuma ga abin da zan ce idan an kawo ta." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin mama da Abba da Sadiq. Sadiq ne ya ce, "Muna jin ka." "Ban san ta yaya aka sa ta fara rashin lafiya ba aka kawo ta. Aka yi sa'a ni ne akan duty. Na faɗa abin da yake damunta guda biyu. Ɗaya gaskiya ne, ɗaya kuma ƙarya na faɗa. Na faɗa ne kawai sabida an sa ni." Abba da ya kagu ya ji me zai ce, ya ce, "Muna sauraron ka." Sai da ya kalle su kafin ya ci gaba da faɗin, "Tabbas a lokacin ciwon zuciya gab yake da kamata. Wannan ba ƙarya ne ba, gaskiya ne. Amma magana akan cikin da na ce tana da shi, wallahi wallahi ƙarya nake yi. Na haɗa result na ƙarya ne na bayar ne saboda kuɗin da aka bani. Cikin kwanakin nan Allah ya karɓi ran mahaifiyata. Wasiyar da ta ƙarshe a gare ni shine kada na cuci kowa, kada haɗa baki da ni a cutar da wani. Ko wata kada na biye wa son zuciyata na cutar da wata zuciyar. Tun daga lokacin abin da ne wa Halima yake min yawo a kaina. Wannan dalilin ya saka na zo na faɗi gaskiya, na kuma roke ta akan ta yafe mini." Muryar mama har rawa take ta ce, "Yanzu kana so ka ce ƙarya kake yi, Halima ba ta da wani ciki?" Girgiza kai yayi alamun i, ya ce, "Ko shakka ba na, Halima ba ta da ciki, ƙarya ne mata. Na ɗau jininta ne kawai a lokacin na haɗa ƙarya, kuma jininta ya hau a lokacin shine ya haifar mata da zazzaɓi, sai kuma ciwon da yake son ya kama zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mama ta dafe kai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Abu yake faɗa. Ya dafe kai, hawaye yana sakowa daga idon shi. Mama kuka take yi, Sadiq ne ƙarfin halin cewa, "Waye ya saka ka wannan ɗanyen aiki?" Ɗago kai ya kalle su dukkanin su kafin ya sunkuyar da kai. Ya ce, "Tsakani ga Allah ba zan iya cewa ga wanda ya saka ni ba. Abin da na sani kawai namiji ne fari dogo. Lokacin da ya same ni fuskar sa a rufe take da face mask. Sannan ya saka bakin gilas, ban gane shi ba. Sunansa kawai ya faɗa min." Babu wanda ya magana a cikinsu, kowa ya shiru saboda tashin hankali da tausayin Halima. Jin sun yi shiru ya saka Dr. Nasiri ya gyara zama ya ci gaba da faɗin, "Dan Allah ina neman afuwar ku, ku yafe min. Na san ban kyauta wa iyalan gidan nan ba, ni kaina na yi da na sani matuƙa. Na kuma gane kuskuren da na yi, don Allah ku yafe min." "Ai baka isa a yafe maka ba. Yau sai ka kwana a sel," Kamis ya faɗa rai a ɓace yana ƙoƙarin ciro waya a aljihunsa. "A'a Kamis, ƙyale shi ya je," Abba ya faɗa cikin sanyin murya, har lokacin kansa a sunkuye yake, yana goge hawaye. "Amma Abba, in za a dinga ƙyale irin waɗannan ba tare da hukunci ba, nan gaba sai sun yi abin da ya fi wannan. Ka ƙyale shi na ce. Malam likita, me sunan wanda ya baka aikin?" Cike da nadama da dana sani, Nasir ya ce, "Haka ya ce min, sunansa Fahad." Ba tare da kowa ya kawo komai a ransa ba, Abba ya ce, "Shikenan, mun gode, tashi ka je."
An yafe min din? Dogon tsaki Kamis ya ja ya ce, aka ce ka je ko? Jiki na rawa ya fita yana waiwayen su. Mama ta buɗe baki za ta yi magana, Abba ya saurin ɗaga mata hannu alamun kar ta ce komai. Ya miƙe ya haura samansa. Haka suka yi shiru, babu wanda ya iya furta wata kalma a cikinsu. Sai daga baya ya yi Sadiq ya ce, kenan yanzu duk abin da aka faɗa akan Halima ƙarya ne? Amma gaskiya duk wanda ya saka wannan aikin sai Allah ya nuna mana sakayya tun a duniya, dan ya cutar da baiwar Allah. Ya faɗa idonsa na cikowa da hawaye. Mama ta share hawayen fuskar da ta miƙe ta shige ɗaki ba tare da ta iya furta komai ba. Hafsa da take kwance a ɗaki tana jiyo komai, babu abin da ya fi ɗaga mata hankali sama da sunan Fahad da ta ji an ambata. Tana daga kwancen sai ta miƙe zaune, tsoro da fargaba sun cika mata zuciya. An ce fari dogo, kamannin Fahad ne wannan, kuma Fahad shine ya fara ce min Halima karuwa ce. Kenan shine ya mata wannan sharrin? To in ba shi ba ne waye? Miƙewa tsaye ta fara zagaye ɗakin. Idan kuma Anti Salamatu ce ta shirya hakan fa? To kuma ta ce ai bata san da maganar ciki ba. Kenan ita nata shirin na daban ne. Ya zama dole na yi wani abu kada Fahad ya shiga cikin wannan kes ɗin. Ina da tabbacin ba shi da hannu akan wannan lamarin. Ta ina zan fara kenan? Ta tambayi kanta cike da kullewar kai. Dole ne na je na samu Anti Salamatu mi wannan magana. Allah ya kai mu gobe. Da wannan mafitar ta koma ta kwanta, amma zuciyarta a cushe da tunani. Tunda Abba ya koma ɗaki ya dafa kai, babu abin da yake yi banda hawaye. Tunanin sanin abin da ya aikata. Ka yarda da ni, ban yi ciki ba wallahi. Ba ni da ciki, ka yarda dan Allah, ka yarda Abba. Kalaman Halima suka faɗo masa a lokacin da take roƙonsa akan ya yarda da ita. Rintsa ido yayi, zafafan hawaye na ambaliya daga idonsa. Ban sani ba ko za mu sake haɗuwa a duniya ko sai dai ka ji labarin rasuwata. In na mutu ka yafe min, kada na je lahira kana fushi da ni dan Allah. Kalaman da suka sake faɗo mishi a karo na biyu. Fitilar da take ajiye a gefen gado ya cillar ta fashe saboda tsabar takaici da bakin cikin abin da ya aikata. Yarinyar da ya fi ƙauna duk duniya. Mama da take ne niyyar shigowa ɗakin ta ji faɗuwar abu, da sauri ta karaso ta shigo ɗakin. Hadiza, kin ji me likitan ya faɗa ko? Dama sai da kika faɗa min zan yi da na sani, gashi ina yi yanzu. A ina zan ga Halima? Ya zan yi da haƙƙinta da yake bibiya ta? Abba ya faɗa yana kallon mama, idonsa jajir kamar gauta saboda tashin hankali. Zama mama ta yi kusa da shi ta goge hawayen da yake fuskarta. Ta ce, addu'a da ita za mu ci gaba da yi. Allah ya bayyana mana Halima, ya kuma ci gaba da warware mana duk wani kulli da aka kulla mata. Dan yanzu na tabbatar da wannan hoton ma na wayarka ba shakka sharri aka yi mata, kuma ba zai wuce wannan wanda ya samu likita da maganar cikin ba. Kan Abba a sunkuye saboda tsabar takaici, yana jin abin da take faɗa amma babu bakin magana saboda abin da yake ji a kirjinsa. Kwanciya yayi lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe shi ya fara rawar sanyi. Mama da ke zaune cikin tashin hankali take tambayar lafiya. Ganin maganar ba za ta yi ba, da sauri ta fita. Ba jimawa suka da ita da Kamis da Sadiq, kowa ya kansa cikin tashin hankali. Wani makocin su na suka kira da ke makotaka da su. Cikin ƙaramin lokaci sai gashi ya zo, duba shi ya rubuta magani ya bayar a siyo, ya mishi allura ya tafi. Kamis ya je ya raka shi, nan yake shaida masa jininsa ya hau sosai, a kula da shi. Ya yi mishi godiya ya fita. Hafsa da take ɗaki ta kasa haƙuri, sabida gani take yi kamar goben ba za ta yi ba. Ta saka hijabi, ta ɗauki wayarta, ta ɗauki kuɗin mota ta fito, babu kowa a falon. Ta yi saurin ficewa. Bata wuce ko ina ba sai unguwar Ƙofar Famfo, gidan Anti Salamatu. A ƙofar gidan aka ajiye ta, ta biya mai daidaita sahun kuɗinsa, ta shiga gidan da sallama. Anti Salamatu da ke zaune a tsakar gida tana cin abinci, ta amsa sallama tana kallon mai shigowa. Ganin Hafsa ya saka ta murmushi tana faɗin, Hajiya Hafsa manyan gari, yau ke ce a gidan nan? Zama Hafsa ta akan tabarmar da take zaune ta ce, ina yini? Lafiya lau Hafsa, ya Hadizan da abban naku? Suna nan lafiya. Don masha Allah, bari na kawo miki ruwa da abinci, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. A'a anti, ki bar shi, magana kawai na zo mi. Komawa ce ta zauna ta kalla Hafsa ta ce, ina jin ki, wace magana ce? Ajiyar zuciya ce ta ce, anti, magana ce akan abin da kika yi wa Halima ta bar gidan, ina so. Da sauri ta katse ta da faɗin, abin da kika yi wa Halima dai kar ki sake sani a cikin lissafinki. Kin gane? Ina ji, me ya faru? Ina so na ji yadda kika tsara komai. Kamar ya kenan?
Hafsa ta ce, ina nufin ina so ki faɗa min yadda kika yi. Ma'ana me kika aikata wanda ya zama silar barin Halima a gida? Murmushi ta ce, da baki tambaye ni ba sai yanzu, me yasa kike so ki sani? Saboda na san abin da aka aikata. Ta bata amsa tana kallon ta a fusarance. Murmushi ta yi ta karewa Hafsa kallo kafin ta girgiza kai. Ta ce, yanzu kin shirya ji kenan. Gyara zama ta ce, na shirya, ina jin ki. To ki shirya abin da kunnenki za su jiye miki. Ta faɗa tana yi mata kallon ƙasa-ƙasa. Tana kallon Hafsa alamun ta saurare ta sosai. Hafsa, abin da nake so da ke shine ki nutsu kawai, ki mayar da hankali akan Fahad. Kar ki bari ki kubce ya kubce miki. Ki san duk yanda zaki yi ki aure shi kafin bayyana Halima, domin kuwa san da Fahad yake yi wa Halima ya ninka wanda yake miki. A firgice Hafsa ta ɗago ta kalle ta cike da mamakin abin da ta ce. Murmushi ta ce, ƙwarai kuwa, don haka duk hanyar da zaki bi, ki bi wajen ganin an ɗaura aurenki da Fahad ko da babu biki. Idan ba haka ba kuma da zarar Halima ta bayyana dama za ta koma dama za ta koma hagu. Dan ina tabbatar miki matuƙar Halima ta bayyana, Fahad ita zai aura baki ba. Abin nufi a nan shine ki mayar da hankalinki akan nisan ta Halima daga gidan, ba wai sanin yanda ta bar gidan ba. Kin gane abin da nake nufi? Shiru Hafsa ta yi tana sauraron ta kafin ta sauke numfashi. Ta ce, amma anti, ta yaya zaki ce in ta bayyana ita fa zai aura ba ni ba? Hafsa, abin da babba ya hango yaro ko zai hau kan tsauni ba zai gano shi ba. Ki yi abin da na ce ki tsira da farin cikin ki har ƙarshen rayuwarki. Dawowa Halima gida daidai yake da tarwatsewar farin cikin ki. Shiru Hafsa ta yi tana nazarin magana Anti Salamatu. Ganin ta yi shiru ya saka anti ta ci gaba da faɗin. Yanzu in Halima ta bayyana, ninkin gatan da ake nuna mata a baya shi za a nuna mata. Kin ga kin zama baki da wata fawa a gidan. Sannan idan Fahad ya dawo tabbas ita zai aura baki ba. Kada ki tambayi dalili, ki san abin da zaki yi kawai. Jinjina kai Hafsa ta yi cikin rashin sanin abin da za ta faɗa, kawai ta miƙe ta ce, shikenan anti, bari na koma gida. Bata jira mai antin za ta ce ba, kawai ta fice daga gidan. Murmushi anti ta yi tare da girgiza kai ta ce, yaro man kaza. Daga haka ta ci gaba da cin abincinta cike da nishaɗi. Labarin abin da ya faru har ya je kunnen su goggo. Jan Abba ba shi da lafiya suka tawo gidan kaf ɗinsu. A zazzaune suke. Daɗi ya ce, yanzu kenan an tabbatar da Halima ba ta da ciki? Daga kai Kamis yayi ya ce, i daɗi, an tabbatar. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya kalli Abba da kansa yake a ƙasa. Ya ce, shi kuma hotunan da aka tura maka fa, shi ba samu gaskiyar ba? Daga kai Abba kawai ya alamun i. Tunda wannan ta bayyana, wancan ma insha Allahu za ta bayyana. Tunda dai wannan din ya bayyana. Kallon Sadiq Kamis yayi, shi ma ya kalle shi, suka kalli Daɗi. Sadiq ya ce, Daɗi, wani hotunan kuma? Hotunan Halima wana. Mama ce ta kalle shi ta ce, ai ban san da maganar ba. Ku kaɗai kuka santa. Ta faɗa tana ɗaukar wayar Abba ta shiga hotunan ta buɗe na Halima ta miƙa wa Sadiq. Kallon Sadiq yayi ido a buɗe miƙa wa Kamis, shi ma ya kalla. Kamis ya ce, kuma Abba, duk a wancan lokacin aka turo wannan? Imana shine silar da ya saka na amince da sakamakon asibitin. Sake kallon Kamis ya ce, ya ciro wayarsa ya ɗan yi danne danne kafin ya kalli wayar ya kuma kalli wayar Abba. Ya ce, abu wannan ma haɗawa aka yi. Ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Kamar ya kenan? Sadiq ya faɗa yana kallon sa. Mika mishi wayoyin ya ce, kalli hotunan Halima da yake wayata, sannan ka kalli na wayar Abba ka bambance min wani abu. Ba musu ya karɓa yana kalla. Sai ya kalli wayar Kamis, sai ya kalli wayar Abba. Ya ce, hoton wayar ka shine na asali, wannan kuma fuskar hoton wayar ka aka cire aka ɗora akan hoton wayar Abba. Ka fahimta daidai. Mika musu yayi suka gani. Dadi aka mika wa ya gani cike da al'ajabi kafin a nuna wa sa Abba da Mama. Kowa ya tabbatar da cire fuskar Halima aka yi aka ɗora akan wancan. Tuni Kamis ya miƙe yana mamakin ganin hotunan nan. Da hanzari ya karɓi wayarsa ya shiga IG yana bincike. Cikin sa'a kuwa sai gashi ya yi gamo da hoton na asali. A take ya nuna musu suka ga fuskar wacce aka cire aka ɗora na Halima. Shiru wajen yayi, kowa yana saka da warwara. Gaskiya ta bayyana, Halima ba fasika ba ce. Ƙarya aka yi mata. Tunanin su shine waye ya haɗa mata wannan sharrin. Sautin kukan Abba ne ya fargar da su daga tunanin da suke.
Gogo da tunda aka fara maganar bata ce komai ba ta kalla Abba ta ce, to me abun kuka kuma? Kuskure ne an riga an tafka, sai mu yarda Allah ya bayyana mana ita kawai. A saka malamai su yi saukar Alƙur'ani da niyyar Allah ya dawo da ita cikin ƙoshin lafiya. Shiru kowa ya yi har lokacin Abba bai daina zubar da hawayen da na sani ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu